Wani lokacin za ka ga kana so za ka ɗauko wata manhaja, ma'ana application ta cikin Play Store, amma sai ka yi abin nan ya ƙi, sai dai ka ga yana juyawa kamar zai ɗauku, sai ya katse kansa, ma'ana ka kasa ɗauko application ɗin. Ko sau nawa za ka yi kuma application ɗin nan ba zai ɗauku ba. So wannan bidiyon nawa zai nuna maka yadda ake gyara wannan matsalar. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan shafin nawa, ko kuma idan ka ga wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da ka min share. Mu shiga dan na nuna muku wannan abu.
Ka fara yi, sai ka je kan Play Store ɗin haka, sai ka danne da hannunka. Idan ka danne, wannan abin zai fito da kai, zai fito maka, sai ka danna i ɗin nan, info. Kana zuwa nan gurin, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta storage, sai ka danna a kai. Kana danna akan storage, ga guri da aka saka clear cache, ga kuma clear data, sai ka danna a kai. Kun ga nan gurin ya dawo 00. To haka ma'ana kamar yanzu ma za ka fara amfani da Play Store ɗin. To da ka yi wannan, za ka ga kowane application inda yana ƙin ɗaukuwa a Play Store ɗinka zai koma ɗaukuwa. Na gode.